Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajarar El Sadiq. Amira ce ta dube ta sannan ta ce, "Wai ya kuka yi da Abi, ya barki kuwa?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya hana." Subhanallahi, Amira ta faɗa ta ce, "Kai, amma ban ji daɗi ba." Sannan ta ce, "Mu je ki faɗa wa Ummi. Na san ƙila idan ta yi mai magana ya bari." A falo suka tare da Ummi tana breakfast. Gaishe ta Najma ta yi, ta amsa mata tare da cewa, "'Ya'yan gidan naku lafiyar su kalau?" "Lafiyar su kalau," Najma ta faɗa tana zama kan sofa. "Madalla," Ummi ta faɗa. Amira ce ta ce, "Ummi, wai Abi ya ce ba za ta je ba." "Ikon Allah," Ummi ta ce, sannan ta ce, "To shikenan, tunda bai bari ba. Najma, ki yi haƙuri, ai akwai next time." Kuka Najma ta sa ta ce, "Ummi, dan Allah ki mai magana, wallahi ina son zuwa." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke ta ce, "To zan jarraba, kar ki damu." Ya rage saura kwana 2 tafiyar su Ummi, wanda lokacin Najib ya gama masters ɗin shi da sati 2, wanda tare za su tafi. Duk sun yi fakin komai. Najmat duk ta yi sanyi, zaune suke a falo. Ummi ce ta ce, "Diya, ko baki da lafiya? Na ga kin yi sanyi tun jiya." Ba tare da ta ɗago kanta ba saboda hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata, tana ƙoƙarin maida su amma ta kasa. "Ya Allah, Najmat, kuka ko?" Ummi ta faɗa tana zama kusa da ita tare da tallabuta. Kukan da Najmat ke riƙewa ne ya zubo mata. Lallashinta Ummi ta fara ta ce, "Ya isa haka, me damuwarki Najma kike kuka?" Cikin shekar kuka Najma ta ce, "Ummi, shikenan tafiya za ku yi ku bar ni ni kaɗai? Dan Allah ki yi wa Abi magana, na san zai ji maganar ki." Dan dafa bayan ta Ummi ta yi ta ce, "To yi shiru, bari na samu Abba da faɗa mai, zai yi mai magana kin ji." Gyaɗa mata kai Najma ta yi. Abba na dawowa Ummi ta faɗa mai Najma na son zuwa amma Abi ya hana. Cike da ɓacin rai Abba ya ce, "Da yake sayar mai da yar za a yi dan ta ce tana son zuwa zai hana? Ai yayi ma ƙarar da kanshi ya ce a tafi da ita dan rashin yarda, ai an riga an zama ɗaya." Sannan ya ce, "Zan same shi gobe idan na dawo daga aiki." Har gida Abba ya samu Abi ya ce, "Haba Muhammad, yanzu dan Najma ta ce za ta bi su Amira za ka hana, sai ka ce za a sayar maka da ya? Ko har yanzu babu yarda tsakaninmu? A tunanina an riga an zama ɗaya tunda har mun haɗa zuri'a. Tunanina ina da iko akan ka da 'ya'yanka, amma tunda ka gwada mana iyakar mu ba komai." Abi ne ya ce, "Abban Amira, ba haka ba ne, wallahi kana da ikon komai akan Najmat. Dan Allah ka yi haƙuri, na yarda su tafi ɗin. Allah ya kiyaye hanya, ya kai su lafiya, ya maido su lafiya." Abba ne ya ce, "Yawwa, haka nake son ji, tunda tana so ta je, ko kai fa." Daga nan saka yi musabaha. Kwance take ta ɗora kanta cinyar Anti Nafisa. Abi ya shigo. "Sanni da zuwa," Anti Nafisa ta yi mai. Sannan Najma ta ce, "Abi, sanni da zuwa." Kallon ta ya ce, "Ke yanzu Najma, dan na ce ba za ki je ba shine za ki je ki haɗa ni da su Abba? Aikin kyauta." Najma kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Abi, ka yi haƙuri, ai tun da ka ce ba zan je ba na ma haƙura. Dan Allah kan ranka ya ɓaci, kar ka yi fushi da ni." Ya so ya yi mata faɗa amma ya fasa saboda yadda ya san Najma ke kiyaye ɓacin ran shi da kuma yadda take mai biyayya. Hakan ya sa shi ƙirƙirar murmushi ya ce, "Ta ya za a yi Abi ya yi fushi da Najmat ɗin shi?" Tashi Najmat ta yi tare da rungume Abi ta ce, "Thank you, uba na gari." Shafa bayan ta ya ce, "Na barki ki bi su, Allah ya kiyaye hanya." Zaro idanu ta yi ta ce, "Da gaske Abi?" Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi. Ƙara rungume shi ta yi ta ce, "Wow Abi, I am very joyful. Na gode my Abi, Allah ya bar min kai, Allah ya saka maka da alkhairi." Cike da jin daɗin addu'ar yar tashi ya ce, "Amin daughter Abi, Allah ya yi miki albarka." Anti Nafisa dai murmushi kawai ta yi ta ce, "To ko ni ma Nafisa Abi." Na zama tararta yayi ya ce, "Oh, wayo za ku yi min kenan duka ku tafi ku bar ni? To ban yarda ba." Dariya Najma ta yi ta ce, "Gaskiya anti, ban yarda ba, ba za a tafi a bar Abi na shi kaɗai a gida ba." Filo Anti Nafisa ta cilla mata ta ce, "Oke, za ki tafi ni ko oho ko?" Dariya Najma ta yi tare da yi wa Anti Nafisa gwalo ta ce, "Ba dai za ki bi mu ba, kina gida." Ta ba da tana rugawa. Dariya Abi yayi ya ce, "Yawa, shikenan ma, Najma ta hana, kinga ba inda zaki." Ɓata rai Anti Nafisa ta yi cikin shagwaba ta ce, "To ai satin bikin ka bar ni mu je please." Abban Faruk murmushi kawai yayi ya ce, "Ke ma rigimar ce irin ta Najmat ko?" Dan Allah Abu Najmat, ka san bai kamata a ce ban je biki ba, kuma kaga na daɗe ban je gida ba. Abi ne ya ce, "Zolayanki nake, ai dole ki je, ya za a yi na hana ki zuwa? Allah ya kai mu lokacin." Najmat da gudu ta nufi gidansa Amira da zumuɗinta don ta yi mata albishir. A bakin gate ta ci karo da Najib. Baya ta yi tana huci ta ce, "Sorry, ban lura da kai ba ne." Yana kallon ta ya ce, "Gudun me kike yi kamar wata yarinya?" Tana huci ta ce, "Yaya Amira zan yi wa albishir, Abi ya yarda za a tafi da ni." "Inye ka ji ba ƙauye za ta ji." Cikin shagwaba ta ce, "Ni dai Allah ba ƙauye bace, kuma ma ai Indiya ta fi komai." Ware manyan idanun shi ya ce, "A ina Indiya ta fi Najeriya, ƙasar da duk inda ka yi sai ka ci karo da gumaka?" Dariya.
Najma ce ta ce, "Mu ina ruwanmu da shagun kuma kansu." Sannan ta ce, "Ina zaka na ganka da ki? Unguwa zani, ko zaki raka ni?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "I, mu je," ta faɗa tana bin shi parking space. Juyawa ya kalle ta, ya ga daga ita sai doguwar rigar bacci. Hararar ta ya ce, "Wa zaki ba a haka?" Kallon jikinta ta yi ta ga normal take, cewa ta yi, "Me kuma na yi a haka? Da wannan tsinannen kayan zaki bi ni?" Ƙara duba kayan jikinta ta yi cikin shagwaba ta ce, "To me kayan suka yi kuma?" Tsaki ya ja ya ce, "To ba za ki bi ni ba?" Turo baki ta ce, "Ai da ba ni na ce zan bi ka ba, kai ka ce na raka ka." Murtukewa ya ce, "Gidan uban wane ce ki raka ni?" Ƙara turo baki ta ce, "Ba a sani ba, mutum sai zage kamar baba guje." Ba ma guje ne take son ta ce, don ta ji wani time ɗin idan Amira ta yi zagi, Ummi sai ta ce mata, "Wannan zakin sai ka ce maguzawa." Shine ita ma take so ta ce. Ware idanu yayi ya ce, "Da ni kike?" Tsaki ta ja ta ce, "I ɗin," ta faɗa tare da murguɗa baki ta bar wajen ta yi cikin gidan. Tsaye a wajen tare da jan tsaki ya ce, "Mai hali baya fasa halin shi." Yana mamakin yadda kwata-kwata yarinyar bata tsoron shi ko kaɗan, bata shakkar gaya mai magana. Sannan ya kuma jan tsakin haushin yadda suke shigar Turawa ko a jikinsu, sun ɗauki al'adar wasu sun maida ta su. Najma tana shiga ta yi wa Amira da Ummi albishir Abi ya bar ta. Zo ka ga murna wajen Amira har da rawa. Ummi dai dariya kawai take musu. Yau ta kama tafiyar su wanda jirgin ƙarfe 10 na safe za su hau. Sun gama fakin ɗinsu na komai, Najib ma ya gama fakin ɗin shi. Haka su Najimat Abi ya zuba mata kuɗi sosai a account ɗinta ko da za ta buƙata. Haka suka yi bankwana da su Abi da Anti Nafisa. Ji ta yi kamar ta bi su Najmat, sai murna take yau za ta je ƙasar ta ta haihuwa. Najib ma da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki, duk da baka fiye ganin fara'ar shi ba. Haka Amira rabanta da ƙasar tun tana yarinya. Haka Ummi ma Abba da Abi suka yi musu rakiya har airport. Najmat ta so tambayar Abi ko da ɗaya daga cikin dangin shi ya faɗa mata ta haɗu da su, amma tana tsoron ɓacin ran shi. Hakan yasa ta yi shiru da bakinta, tun da dai ta samu ya barta za ta je ma, alhamdulillah. Sai da su Abba da Abi suka ga tashin jirgin su tukunna suka koma gida, saboda Abba sai an fara bikin shi ma zai tafi. Cike da kewar shi Abi ya koma gida. Tafiyar awa 24 ta kai su Najeriya. Najmat suna sauka bayan sun fito daga jirgi, sanye suke cikin wata mayyar pink ɗin abaya ita da Amira. Sun yafa ƙaramin mayafi ɗin rigar, kallo ɗaya zaka yi musu kasan suna cikin farin ciki, sun yi kyau duk da gajiyar da ke tattare da su. Kallon wuri ta tsayayi tana murmushi ta furta, "Alhamdulillah." Wata nutsuwa ce ta saukar mata lokaci guda, wani farin ciki ya mamaye ta. Annashuwa kawai take tare da gode wa Allah da ya kawo ta ƙasar ta ta haihuwa. Kai tsaye gidan Hajiya suka nufa bayan direba ya zo ya ɗauki su Najmat. Su Najmat dai tun a mota suke karewa garin kallo ita da Amira. Ummi dai dariya ta yi musu ta ce suna masa ƙauyanci. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka fara shiga falon. Najib ne ya fara shiga. Hajiya ce da farin cikinta ta tarbe shi tare da rungume shi dan ba ƙaramin kewan shi ta yi ba. Nan Ummi ma ta shigo ita da Amira. Hajiya sai sannu da zuwa take yi musu, ita ma dai da kakanta kasan tana cikin farin ciki. Ganin mai shigowa ta ƙarshe ce ta sanya Hajiya yin saranda, kallanta ta tsaya yi ba ko kiftawa. Ita ma Najmat kallanta ta tsaya yi. Najib da Ummi zama suka yi dan sun san arina. Cikin ƙarfin hali Hajiya ta matsa kusa da ita don da riƙe take iya ɗaga kafafunta. Dafo ta ta yi tare da shafa fuskarta ta murza idanta ta ga ko idanta ne ke yi mata gizo, don sak Jidda take gani gabanta lokacin da take budurwa. Najmat dai tsaye ta yi don tun shigowar ta ido huɗu da tsohuwar da ta yi ta ji kamar ta haɗu da wani gudan jininta. Ƙara shafa fuskar ta Najmat Hajiya ta yi cike da mamaki ta ce, "Jidda, Jidda kuma?" Najmat ta faɗa a ranta. Ummi ce tana murmushi ta ce, "Hajiya, Jidda kuma? Ta yaya Jidda za ta koma haka?" Juyawa Hajiya ce ta ce, "Oh, ashe fa Jidda na ce, Allah mai iko, naga kamar ne ta yi yawa." Ita dai Najmat tsaye ta yi tana tunanin wace Jidda ce ake cewa suna kama. Ummi ce ta ce, "Kawai kamar halittar Allah ce." Sannan ta ce, "Dota, ku ƙara so ku zauna, kun yi tsaitsaye." Sai sannan su Najmat suka samu suka zauna cike da girmamawa. Najmat da Amira suka gaisa da Hajiya, ta amsa musu tare da cewa, "Ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah," suka faɗa tare. Hajiya dai har lokacin idon na kan Najmat. Kallon Ummi ta yi ta ce, "Wai ko Hauwa Uti ta girma haka ta koma kamannin takwararta?" Dariya Ummi ta yi ta ce, "Hajiya, wannan ba Amira bace, sunanta Najmat." Sannan ta nuna mata Amira da ke gefen. Najmat ta ce, "Kin ga Amira nan, oh Allah mai iko." Dan kar a ce ta fiye magana ta ja bakinta ta yi shiru. Najib ne ya ce, "Mai amarya, me kika tanadarwa mai gidan ne?" Murmushin su na manya Hajiya ta ce, "Ai komai ma na tanadarwa mai gidana guda." Dan murmushin sa na gefen baki yayi tare da shafe sajensa ya ce, "Ki ce yau dan gata nake." Sannan Ya ce, "Wai ina yaran nan? Ai idan da abin da ya fi ɗan gata ma yau kai ne mai gidan." Sannan ta taɓe baki ta ce, "Malalatan yaran nan dai zaka ce suna ciki suna baccin asarar da suka saba. Tunda ka kawo min wannan shegiyar harirar ta lalata min sauran. Khadija da Saratu ba tsaye da suke tsinana min sai dai su ci su yi bacci. Ai sai da ka tafi na ga mugun amfanin ka. Na san da kana nan da kai kaɗai zaka yi min maganin su." Hajiya bata rufe baki ba Kairat ta fito tana hammar yunwa. Nuna ma Najib Kairat Hajiya ta yi ta ce, "Ka gani dai da idonka ko?" Sai sannan Kairat ta lura da mutanen falon. Faɗa da fara'ar ta yi tare da cewa, "La ya yaushe kuka zo? Sannan ku da zuwa," ta faɗa tana nufar wajen da Ummi ke zaune. Kallon ta ya taɓe baki ya ce, "Lafiya." Jan bakinta ta yi ta yi shiru, a zuciyarta tana mamakin hali irin na yayin nata. Sai bakin ran tsiya ta faɗa a zuciyarta, sannan ta gaishe da Ummi, "Lafiya ƙalau amarya, ya muka same ku?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau Ummi, ina su Amira?" "Amira ga ta nan," ta faɗa tana nuna mata Amira da ta yi liƙis duk ta gaji. Murmushi kada ta yi ta ce, "A yau muna da manyan baƙi gidan nan gaskiya." Sannan ta ce, "Ummi, ƙanwar tamu ta yi saurin girma fa." Ɗagowa Amira ta yi ta kalle ta tare da galla mata harara ta ce, "San girma ya yi miki yawa matar nan. Ni ce yarinya? Lallai kamar rashin kunyar da kike min a waya ne zaki yi min a fili." Muryarta ce ta sarƙe sakamakon ganin mai tsananin kama da ummanta da ta yi kamar an tsaga kara an karya. Kallonta ta tsayayi ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, bayan Amira kin sake haihuwa dama?" Dariya Ummi ce ta ce, "I, baki sani ba?" Ɓata rai Kairat ce ta ce, "Kai Ummi, kuma shine baki faɗa mana ba? Kin haifo mana mai kama da umma." Sannan ta kalli Najima ta ce, "Sannu da zuwa sista." Murmushi Najima ta yi mata ta ce, "Yawwa, mai gida, alhamdulillahi sista mai kama da umma." Murmushi Najima ta yi mata dan ba fahimtar zancen su take ba. Najib ne ya galla wa Kairat harara tare da cewa, "Yanzu zaki fara zubar kamar aku mahaukaciya." Simsim ta ja baki ta zauna tana ƙunƙuni, a zuciyarta ta ce, "Mutum sai masifar tsiya." Daga dawowar shi ko na marmarin ma babu. Najmat ko taɓe baki ta yi, a zuciyarta ta ce, "Kenan shi jarabar tashi har 'yan uwansa bai bari ba." Sarat da Kadi ne suka fito wanda kansu ɗaya. A guje Sarat ta yi gun Ummi tare da rungume ta. Sam ita ma Ummi rungume ta ta yi dan ba ƙaramin kewar 'yar tata ta yi ba. Nan suka shiga gaisawa cike da kewar juna. Hajiya ce ta ce, "Gaisawar ta isa haka, ku bar su su huta." Najma daman haka take so don ta gaji. Abinciccika kala-kala aka jejjera musu a dining. Bayan kowannen su ya je yayi wanka, Amira da Najma sun shirya cikin ankon su kamar yadda suka saba. Kadi da Sare so suke yi su tambayi Ummi wace ce Najmat, dan su ma sun ga kamar ta ɓaci. Sai da suka gama cin abinci tukunna Hajiya ta sa su kai da su raka su ɗakin su. Haka ko aka yi. Najmar da Amira daman a mugun gajiye suke, ba ɓata lokaci bacci yayi awon gaba da su. Falo ya rage daga Ummi sai Hajiya sai su Kairat da Sare da Kadi sai Najib da ke shirin tafiya gidansu dan ya kagara ya gansu, ba ƙaramin kewansu yayi ba. Hajiya ce ta kalli Ummi ta ce, "Habiba, wannan yarinyar fa." Sauke ajiyar zuciya Ummi ta yi, nan ta ba su labarin haɗuwarsu da su har zuwa auren Anti Nafisa da babanta da kuma shakuwarsu da Amira da takaitaccen tarihinsu kamar yadda Abi ya faɗa musu. Ba Hajiya ba, ta su kai da yara sai da suka yi mamaki, babu dangantakar komai tsakaninsu, amma wannan tsananin kama haka ai ta ɓaci. Hajiya ce ta ce, "Allah mai iko, tunda na zo duniya ban taɓa ganin tsananin kama haka ba, kuma ku ji ikon Allah, ba dangin iya babu na baba." Murmushi Ummi ta ce, "Wallahi kuwa jiya, ai dan ma baki ga uban nata ba, ai sak kamar shi ta yo sak kamar shi ɗaya da Jidda, sai dai ki ce an fi ganin kamannin nata dan ita mace ce." Gaban Hajiya ne ya faɗi ya ba da daram ta ce, "Habiba, kina nufin ita ma uban nata kamar shi ɗaya da Jidda?" "Wallahi kuwa jiya, ko ni ma sai da kamar ta bani tsoro," Najib ya faɗa. Hajiya ce ta ce, "Dan Allah ku nuna mun hoton shi." Najib ne ya ce, "Ni dai bani da hoton shi." Sannan Ummi ma ta ce, "Ni ma bani da hoton shi." Tagumi Hajiya ta yi kamar mai tunani wani abu, sai kuma can ta ce, "Habiba, kai dai a ce ɗana Adamu ne baban yarinyar nan, daman na sha mafarkin shi bai mutu ba." Taɓe baki Najib yayi ya ce, "Hajiya, yanzu zaki fara sambatu ko? Ta yaya za a yi babanta ya zama Adaminki bayan shi sunan shi ma Muhammad, kuma ma Adaminki da ya jima da rasuwa zaki ce wai Adaminki? Har yanzu ba za ki bar sambatu akan shi ba?" Kuka Hajiya ta fara ta ce, "Ni dai kawai hakan nan jikina yake bani Adamu na na raye. Allah ya isa tsakanina da wanda saka yi sanadiyar rabuwata da ɗana. Wallahi in ban da zargi haramu ne da sai na ce da sa hannun Haule a sace Adamu na. Wallahi har na koma ga mahalicci na ba zan taɓa yafe musu ba." Duk cikin kuka take magana nan tana shaftar majina. Tashi Najib yayi dan ya san Hajiya ta fara zancen Adamun nan na ta sai Allah. Ummi ce ta yi ta lallashin Hajiya har ta samu ta yi shiru. Najib ya samu tarba ta musamman daga family ɗin nashi. Babban farin cikin shi kuma yadda ya samu Umma da Abba sun koma rayuwarsu kamar da. Wannan abin ya fi mai daɗi. Umma ta tarbi ɗan nata sosai, ta shirya mai kayan ciye-ciye har sai da ya cure. Hirar uwa da ɗa suka shiga yi har yamma. Yana son leƙawa ɓangaren Anti Amarya, amma yana tsoron Umma. Sai da aka yi sallar magariba ne bayan ya dawo daga masallaci ya samu ya shiga ɓangaren nata ba tare da ya bari kowa ya gan shi ba. Zo ku ga farin ciki wajen Anti Amarya da yake daman ta san da zuwan nashi. Nan ta shiga jera mai kayayyaki. Dariya Najib yayi ya ce, "Anti, duk ina zan kai su?" Murmushi kawai take dan baki ya ƙi rufuwa, ta ce, "Aiko sai ka cinye su tas." Ware idanu ya ce, "Duk imana ko sun yi kaɗan a ƙaro." Maraice fuska yi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Haba mai big mom, kar kuma cikin ya fashe." Dariya ta yi ta ce, "Sai a ɗinki." Ɗan murmushi kawai ya yi, da fruit salad ya fara. Nan har bayan isha'i yana sashin Anti Amarya suna hirar yaushe gamu. Cikin kwana 2 Najima da Amira suka saba da mutanen gidan sosai. Najima ta shiga ran 'yan gidan, musamman Hajiya da jin ta take yi har cikin ranta, haka su Kairat da su Sarat. Najib tun da ya tafi bai dawo gidan Hajiya ba, sai a kwana na uku ya zo shi da umman shi. Sosai Umma ta yi mamakin ganin Najima, don ita kanta kamannin ta sun bata tsoro. Ita ma Najima ɓangaren ta hakan ne, sosai ta tsorata da ganin kamannin su. Bayan Umma ta zauna, kallon Ummi ta yi ta kau da kai ba tare da ta mata magana ba. Abin ya ɗaure wa kowa kai yanda Umma da Ummi ke shiri in suka haɗu kamar sun fito ciki ɗaya. Hajiya ce ta ce, "Ke wai baki ga Habiba bane?" Turo baki gaba ta yi kamar wata yarinya ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Sannu, yawwa, ya muka same ku lafiya?" Umma ta bata amsa a taƙaice. "Madalla," Ummi ta faɗa tare da tashi ta bar ma falon. Najima ce ta ce, "Ina yini, lafiya ƙalau 'yan mata." Sannan Amira ta gaishe ta ta amsa. Tashi Najima suka yi da Amira suka koma ɗaki. Suna shiga Najima ta kalli Amira ta ce, "Dusty, wace ce wannan? Ban taɓa ganin mai kama da ni haka ba. Ke ko Abi ba ma kama kamar wannan matar wallahi. Ko Dusty, ni ma ban taɓa ganin mai kama da ki haka ba." Sannan ta taɓe baki ta ce, "Mamar wancan mutumin ne." "Wani mutum?" Cewar Najima tana hayewa gado. "Yaye Najib mana." Taɓe baki Najima ta yi ta ce, don ta lura matar ba ta da mutunci ganin yadda take amsa wa Ummi magana a wulaƙanci. Amira kanta bata ji daɗin hakan ba. Sannan ta ja bargo ta yi kwanciyarta. Baccin rana ita ma Amira gado ta yi don su Kairat suna makaranta, saura su biyu. Ba jimawa bacci awon gaba da su. "Haba Jidda, ban ji daɗin yadda kika gaishe da matar yayanki ba. Me laifin Habiba? A iya tunanina da ba haka kuke ba. Kuna mutunci sosai, amma ko baki santa ba yau kika ganta ai ba kya mata magana haka ba. Haba Jidda, wai ke wani irin hali gare ki ne kamar mai aljanu? Tukunna ma me Habibar ta yi miki?" Umma ce ta ce, "Haba Hajiya, me kuma na yi dan girman Allah?" Da uwa Hajiya ta yi mata ta ce, "Ungo gidanku dan iskanci, ina miki magana kina me kika yi? Nace me ya haɗa ku da Habiba?" "Hajiya, ni ba abin da ya haɗa ni da ita, kawai na rabu da ita saboda munafuka ce." "Munaficin me ta yi miki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba Hajiya, wai ba kya ganin yar uwarta ce fa Alhaji ya aura? Tunda nake da mijina bai taɓa mu kishiya ba shekara da shekaru sai akan Amina wadda ta so ta raba ni da mijina. Ƙarfin addu'a ya maido da hankalin Alhaji kaina. Kin manta yar uwar Habiba ce da baban Amina da maman Habiba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A fa gidan Hadiza babbar yayar Habiba Alhaji ya ganta ya auro ta. A fa gidan aka yi bikin dan tsabar munafurci. Dan haka ya sa na rabu da ita saboda ba zan yi tarayya da yar uwar maƙiyata ba." Salati Hajiya ce ta sallame ta ce, "Kai ke dai an yi malalaciya wallahi. Wai da wannan ne kawai dalili? To wai ina ma ruwan Habiba da miki kishiya da kike magana? In ce ba Habiba ta haɗa su ba. Ya ma san yar uwar Habiba ce ba sai da aka yi auren ba ma, ko kuma kin ga Habiba ne wajen biki? Yaushe rabon Habiba da ƙasar nan ma? Bare ki ce ta saka an yi miki kishiya. Ke dai wallahi kin shiga uku da wannan bakin kishi da kika ɗora wa ranki. Kin ɗauki tsanar duniya kin ɗora wa baiwar Allah. Wallahi Jidda, ina raba ki da halin nan, kar haƙƙin baiwar Allah ya tambaye ki. Ni ban ga laifin yarinyar nan Amina ba. Yarinyar arziki, yar mutunci, ba ai wata ba nan ta zo gaishe ni, 10,000 sukutum ta ɗauka ta bani. Ke dan baƙin rai baki ma raga mata ko dan saboda kyautatawa da take yi wa mahaifiyarki, ko dan ba Haule take yi wa ba, bare ki ji daɗi." Ta ida faɗa cikin masifa. Umma kamar ta yi kuka haka take ji dan ta tsani faɗan da Hajiya ke mata, kuma ba ta jin kunyar a gaban 'ya'yanta ta rufe ta da faɗa. Ga kuma haushinta na yadda Umma ke yaban Amina, ji ta yi kamar ta kurma ihu don takaici, amma ta yi shiru har ta gama faɗan bata ce uffan ba. Don san barin zancen ya sanya Umma cewa, "Hajiya, wai Yarinyar nan da na gani ɗazu wace ce? Tare suke da Sabiba, yarinyar mijin Nafisa ta ne. Amma Jidda, baki ga yadda kuke kama ba kuwa? Ai shi yasa na tambaye ki Hajiya. Naga kamar ta yi yawa, kuma ba ku da dangantaka da su kuwa? Wallahi ko Jidda ke ma kya faɗa. Ba dangantaka ko ta kwabo. Dan Habiba ta ce min mahaifinta dan Gombe ne, haka mahaifiyarta ta mara su. To ni kuma na duba na ga ko dange-dange ba mu da su a garin Gombe. Ko almajirin gidana bai taɓa zuwa Gombe ba bare ni har na samu dangi a Gombe. Taɓe baki Umma ta ce, to Allah ya kyauta Hajiya, zan wuce, to Allah ya kiyaye. Najib ya maida ita gida, shi ma kanshi yana mamakin zafin kishi irin na maman nashi, dan bai ji daɗin abin da ta yi wa Ummi ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna
Najmat Abi.
Ya.